Yesu babban malaminmu, Yesu babban malaminmu.
Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. 'Yan uwana kaunatattu, na marabce ku a wannan tafsiri ta Lahadi ta shida ta Faska. Ikkilisiya ta gaskata cewa Ruhu Mai Tsarki ita ce ke ba da fahimta, ita ke kuma ke ba da ɗayantuwa a cikin al'umman masu bi. Shi ya sa mun ga yadda muna shirin Pentecost, karatunmu suna fara nuna mana game da Ruhu Mai Tsarki. A cikin karatunmu na fari, mun ji yadda an samu rashin jituwa domin Yahudawa sun ce dole ne al'ummai su amince da ka'idodin Musa har su amince da kaciya. Daga baya, manzanni sun ce ba dole ba ne al'ummai su amince da ka'idodin Musa. Daga nan sun ba da waɗansu ka'idodi guda huɗu domin ya taimaka domin a dinga samun jituwa a cikin al'umman amintattun Kristi. A cikin bishara namu, mun ji yadda shi Yesu ya ce zai aika wa almajiransa da manzaninsa Ruhu Mai Tsarki, kuma Ruhu Mai Tsarki zai koya musu komai da komai, ya kuma tunashe su da duk abin da shi Yesu shi kansa ya koya masu. A cikin zabura namu, shi marubucin zaburan nan ya nuna mana cewa nufin Ubangiji ne dukan al'ummai, dukan mutane su ga cetonsa. A cikin karatunmu na biyu, mun ga yadda ta wurin ikon Ruhu Mai Tsarki shi Yahaya ya ga wannan wahayi, ya ga wannan babban birni wanda take saukowa daga sama, kuma ya nuna mana cewa wannan birnin tana da ƙofofi guda 12, uku daga gabas, uku daga arewa, uku daga yamma, uku daga kudu. Menene darasi wanda Ubangiji yana so mu yi koyi da su a wannan Lahadi ta shida ta Faska? Na fari shine, Ubangiji yana so duka al'ummansa su zama ɗaya cikin tunani, cikin zuciya, cikin ikkilisiya. Shi ya sa ya aika da Ruhu Mai Tsarki, wannan wanda ke ba da jituwa, wannan yadda yake ba da ɗayantaka cikin al'umman masu bi. Na biyu, Ubangiji yana so mu yi koyi cewa ba komai da komai wanda ke cikin Littafi Mai Tsarki ne ya koya ba. Shi Yesu ya ce, "Zan aiko muku da Ruhu Mai Tsarki kuma zai koya muku komai." Ya nuna mana cewa ba duk abin da Yesu ya koya mana shi ne ke Littafi Mai Tsarki ba. Amma shi Ruhu Mai Tsarki zai koya mana abubuwa wanda Yesu bai koya ba lokacin da yana rayuwarsa a duniya. Saboda haka, ba lalle ba ne mu ce duka gaskiya ana same su a cikin Littafi Mai Tsarki. Ya nuna cewa akwai waɗansu abubuwa wanda shi Ruhu Mai Tsarki na koya mana har yau, wanda ba za a same su a cikin Littafi Mai Tsarki ba. Daga ƙarshe, Ubangiji yana so mu zama ɗaya, mu kuma dinga roƙon Ruhu Mai Tsarki ya zo ya dinga bishe mu, ya dinga ba mu fahimta domin mu zama ɗaya, Mu zama amintattun Yesu Kiristi. Bari Ubangiji albarkace kalmominsa a cikin zukatanmu. Amin. Ubangiji ya kasance tare da ku, tare da ruhunka. Bari Allah Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki ya sa muku albarka. Amin.